Yarjejeniya ce ta tsakanin Niger da Libi bisa masu tahiya neman aiki a Libi. A da kowa ya sani a nan ƙasai, mutanenmu Allah kaɗai ya san iyaka wa'anda suka mutu cikin desert. Allah kaɗai ya san iyaka wa'anda suka komo daga Libi, aka tare su, wasu aka kashe su, wasu aka musu ƙwace, duka abin wahalar da suka yi. To wanga taro da muka yi, insha Allah ya kawo ƙarshen wannan duka abubuwa da aka sani. Don saboda yanzu hanya ce aka tsara tsakanin Niger da Libi, wanda ma'aikatanmu 'yan Niger za su bi wannan hanyoyin ko ta jirgin sama ko ta mota ta ƙasa, za su tahiya da cikakken takardunsu, za su je Libi su yi aiki ba a cikin wani damuwa ba. Baicin mun ƙare tsakanin Niger da Libi, kuma akwai sauran ƙasashe na baƙar fata, ƙasa shidda wanda suka zo su ma don su ga yaya ne muka yi. Kuma yanda muka yi wannan tsakaninmu da Libi, tsakanin Niger da Libi, ya gamshe su, su ma ya zame musu wato abin ɗauka. Duka in kun saurare su, sun ɗauki alkawalin za su koma gidajensu su ma su nema su yi wannan accord ɗin tsakaninsu da Libi kamar yadda Niger ta yi da Libi. Muna so duk wanda ke nan wurin ya yada yanda kowa zai shi wannan sata hanya ya ƙare. Zan mu ba da ɗan dogon lokaci ba, zan mu tsai da ƙa'idodi na tahiya Libi. Za a yin ƙa'idodi, menene ƙa'idodi? Akwai abin da ake ce ma plan d'action. Zan mu yin shi yaya ne. Kuma na biyu zan mu aza wani kwamiti wanda zai ya kula da yanda za a tahiya Libi.
Kaico. Wallahi Hausa sun ce da an ƙi da an so uwar turare kwalba, da an ƙi da an so uban mawaƙa Shata. Wallahi Ambasadar Isiyadu Kato, Ubangiji Allah shi saka masa da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara masa lahiya da nisan kwana. Ubangiji Allah ya tsare gabansa da bayansa. Allah ya kare shi daga dukkanin wasu sharrin masu sharri. Lalle bawan Allah ga ya zamna a nan ga Libya. Ya zo kuma a matsayin jakada na ƙasar Nijar a cikin ƙasar Libya. Bawan Allah ga jama'a, 'yan uwa 'yan Nijar, wallahi kusan da gaskiya guda ce, kusan da kuma duk yau duniya duk mutumin da ya yi alheri, duk mutumin da ya shuka abin ƙwarai, ko kana ga wuri ko baka ga wuri, wallahi Allah dole ne a tuna ka bisa kai ga abubuwa na alherin da kai da kuma abubuwa na ci gaban da za ka iya kama al'ummarka. Bawan Allah ga lokacin da yana nan ga Libya, wallahi ibadan da yau hukumomin gana mu suka ɗauke shi ba. Bawan Allah ga irin ci gaban da zai kawo ma 'yan Nijar a nan ga cikin ƙasar Libya, Allah kaɗai ne ya san shi. Da hanyoyi wa'anda ya ɗauko wa'anda zai kama 'yan Nijar sauƙi a cikin wagga ƙasa ta Libya, bisa kai ga matsaloli wa'anda suke samuwa 'yan uwanmu a cikin wagga ƙasa ta Libya, ta walaƙaita su da ake yi, ta tozarta su da ake yi, bisa kai ga kullum abun da ya sama gaba, wace dabara ce za a yi ma 'yan uwa 'yan Nijar wa'anda suke a nan ga cikin ƙasar Libya. In ma takarda ce, wata takarda ce ya kamata a ce kamar a zamna da su hukumomin Libya wajen a ga an wa'anga matsalolin da an samu an kawar da su. Duk da yake mun san da cewa Libya lalle ƙasa ce wadda ya zaminta ba ta da gwamnati, kowa yana mulkin kansa ne. Amma yau wallahi Allah bawan Allah ga lokacin da yana anan ga Libya, wallahi ya yi iya bakin nashi ƙoƙari, amma haka kwatsam muka ji an ga sojoji namu suka zo suka sabke bawan Allah ga. Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. 'Yan Nijar, Allah shi kare mu duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka kama ƙasar mu kwanciyar hankali da zama lahiya mai ɗorewa. Allah ya sa shugabannin nan mu na Nijar kowa Allah kiranye-kiranyen da ake muku an ka ce ku turo ku taimaka ma 'yan ƙasar ku, ku tura jirgi wanda zai kwashe 'yan ƙasar ku, ku taimaka ma 'yan ƙasar ku jama'a, ku turo jirgi wanda zai kwasa su. Yau Nijar kin nan ba mu da aikin da za mu yi a cikin Nijar. Yau Nijar kin nan inda akwai daɗi wallahi ba mu hitowa mu barta, muna da iyaye a can, Muna da 'yan uwa, akwai abokai, ba za mu hito mu barta ba. Amma saboda mi? Babu yadda muka iya, mun hito nema, ka hito nema, an zo an kama ka an kulle. Ba mu ce 'yan ambasada ba su aiki ba, suna bakin nasu ƙoƙari, amma ya kamata wani abu gwamnati ta rinƙa sa baki, shugaban ƙasa musamman, ko ka zo kai da kanka ko ka turo wata tawaga ta musamman wadda za a zamana da wa'anga hukumomin na Libya. Abin ga mun sha ganin shi, mun sha tura kokenmu ga wa'anga hukumomi na mulkin soja na Nijar, amma abin gashi nan shiru kake ji, babu wani labari wanda kake ji har yanzu, sun dundun ma dundum ne.